Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shiri na Gani a Ƙasa, wanda Bakandamiya Rediyo and Talabijin take kawo muku. A wannan rana, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu mataimakin kakakin majalisa ta Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Injiniya Shehu Alhaji Tafoki, kuma shi ne ɗan majalisa wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Faskari. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri na.
Barka ka dai.
To, kamar yadda muka saba dai, shi wannan shiri muna farawa da jin takaitaccen tarihin babban bakon namu, daga bisani kuma mu banzama cikin irin gudunmuwa da gwagwarmayar da aka sha wajen ganin cewa jihar Katsina Allah ya ɗaga ta har ta kawo inda take yanzu. Ranka daɗe, za mu fara da tambayar takaitaccen tarihin ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya, an haife ni a Tafoki, ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Kusan shekaru 40 kenan da kusan biyu kenan da ɗoriya, 40 da ɗoriya. Na yi karatun firamare ɗina a Tafoki, na kuma yi na junior secondary school a Faskari, wadda da ake ce ma Government Rule Boarding Secondary School Faskari. Sai kuma na tafi Government Technical College Funtua da ke jihar Katsina. Lokacin na gama kuma sai na samu admission na remedial, wanda na je Federal University of Technology Minna, na yi digiri ɗina a civil engineering. Bayan na ɗan fara aiki briefly a Abuja a shekara ta 2008 zuwa ta January 2011, sai kuma na shiga takara ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Faskari a shekara ta 2011 a ƙarƙashin jam'iyyar CPC, ta rusasshiyar jam'iyyar CPC. Da bayan na zauna a majalisar for 4 years, sai kuma shekara ta 2015, bayan an yi dai haɗaka, shekara ta 2014, wannan merger da aka yi mu koma APC, na sake takara a wannan jam'iyyar APC, kuma na sake cin ɗan majalisa. Bayan can na zama ɗan majalisa a shekara ta 2015. Da Allah ya kawo jam'iyyar APC a jihar Katsina, sai na zama kuma mataimakin kakakin majalisa ta jihar Katsina. Shekara ta 2019, the same thing, aka sake zaɓe na ɗan majalisa daga ƙaramar hukumar Faskari, kuma 'yan majalisa na jihar Katsina suka sake zaɓe na kuma a mataimakin shugaban majalisa dokoki ta jihar Katsina.
To, ranka, idan aka yi maganar majalisa ta dokoki, akwai kuma majalisa ta zartarwa, haka kuma akwai fannin shari'a. Waɗannan su ne suka haɗu suka yi gwamnati, kuma har ake tunanin cewa ga matakan da jiha za ta ci gaba. A matsayinka na mataimakin kakakin majalisa, ya wannan majalisa take ba da gagarumar gudunmuwa wajen ganin cewa majalisar zartarwa ta yi abin da ya kamata ga al'ummar wannan jiha?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda dai ka faɗa, ita mataki na gwamnatin murhu guda uku ne wanda ake magana. Akwai ɓangaren zartaswa wanda ake cewa executive a turanci, sai kuma na shari'a, judiciary, sai kuma ainihin majalisa, legislation. So kusan guda uku nan da ake magana, za ka ga su ko da yaushe ake mulki, kowane iri, na farar hula ko na soja ne, waɗannan guda biyun suna nan. Amma in dai ba mulkin ainihin dimokuraɗiyya ake ba, za ka ga cewa ita wannan na ɓangaren majalisa ita ce take ɗan jin ainihin take zama ba ta, kuma in ce take jin jiki in dai ba na dimokuraɗiyya ba ne. To shi yasa za ka ji wasu na cewa in sun tashi lissafa ma suna fara maganar legislature ne sannan sai su kawo sauran. Alhamdulillah, so far so good. Tun lokacin da muka zo zuwa, ni zuwa na na biyu kenan in ce, a shekara ta 2015, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka wakana a majalisa wanda muna tsammanin in mun canza wani alƙibla abubuwan daga yadda ainihin ake kallo ko kuma ake kallon majalisa a da, musamman na kan abubuwa in ce guda biyu zuwa uku. Na farko, ita majalisa Muhimman aiki na majalisa shine guda uku. Akwai su da yawa, amma muhimmai a takaicen takaita muka sa su guda uku. Na farko akwai ainihin wakilci wanda muke ce ma representation. Shi ne on the way duk abin da ya kamata wanda za ka yi representing ɗin al'ummarka, maybe be it being ka kawo wani ƙuduri ne ko kuma at the committee level ga wani ƙoƙarin wanda za ka yi wanda za ka kare muradin dai wannan ainihin constituency ɗinka. Akwai kuma oversight, wanda through waɗannan kwamitocin da muke da su na standing committee, wanda muke ce masu waɗannan kwamitocin da suke zuwa na sa ido duka waɗannan aika, akwai wannan aiki. Sai kuma na uku shine yin dokoki. Shi ma yin dokokin nan kashi uku ne. Ta iya yiwu ita wannan sabuwar doka ce aka kawo ake so a yi ta. Ta iya a wata doka ce ta tsufa ake so a kau da ita, wato a yi repealing ɗin da ke na turanci, ko kuma ita doka akwai doka existing one wadda ita abin da ake bukata ana so a yi mata wani kwaskwari ne. To duka zuwan ba wanda ba ma yi a ciki. To in ka duba waɗannan duka ayyukan guda uku da aka yi majalisa tun daga musamman 2015 ɗin nan to date, za ka ga abubuwan sun riga sun canza. Na farko, ko dokokin da aka yi daga 2015 to date sun kai dokokin da aka yi daga 1999 to 2015. Kaga nan ba ƙaramin ci gaba aka samu. Kuma waɗannan dokokin na gaya maka za ka riƙa ganin su muhimmai ne waɗanda ya zai ta shafi rayuwa al'umma ne da kuma ainihin ita kanta yadda jiha za ta zauna. Waɗannan da ake ce ma donor agencies ɗin nan za ga suna buƙatar waɗannan dokokin da suka yi. For long akwai jihohin da suka yi waɗannan dokokin shekara da shekaru. Misali, kamar yadda nake magana, kamar doka ta wannan ƙayyade yadda ake ba da kwangiloli da ake cewa procurement law, ko kuma wannan ta tantance ainihin kuɗaɗen da aka ce irin fiscal responsibility law ko Bureau of Statistics, da wasu daga cikin dokoki da yawa waɗanda aka yi, ko kuma na wasu kafa makarantu da sauransu. Za ka ga an yi da ƙila in ma za ka ga ana ƙoƙarin yin waɗannan dokokin, za ka ga daga gwamnati ne za ta kawo wannan. Ko yawancin waɗannan dokokin duk da na lissafa maka daga majalisa ne, cikin 'yan majalisa suka zauna suka yi tunanin cewa ya kamata a yi waɗannan dokokin, kuma aka riga aka sa mata hannu haka. To kuma musamman shi kan shi akan magana wannan representation ɗin, akwai abubuwa waɗanda za ga suna damun mu da ba a cika irin tattauna su a majalisu ba, ko ba wai na Katsina, musamman magana na harkar tsaro. Shi ke damun al'ummar mu, shi damun mu, shi muke ganin ya kamata a ce muna wakiltar su, mu zo mu tattauna mu yi maganganun da ya kamata domin a kawo gyara a waɗannan abubuwa. To su ma dai za ka ga akwai su, musamman oversight ɗin nan. Na so in tabbatar maka waɗanda suke ainihin su shugabannin ma'aikatu, musamman da suka daɗe, za su tabbatar maka cewa akwai bambanci, musamman a ainihin majalisa ta biyu ko ta uku haka, ta huɗu, da yanzu da waɗanda ake yi. Akwai bambanci da yawa na waɗannan oversight ɗin da ake yi. Kuma kamar magana harkar budget, na tsammanin tun da muka zo 2015 sai aka canza alƙibla yadda ake budget ɗin. Yanzu za a kawo budget, in an kawo, the next abin da za a yi sai a kira stakeholders. Muna kiran su su ba da input akan wannan budget ɗin da aka kawo. Mu kira ainihin 'yan jarida da 'yan civil society organization, su ma su zo su ba da wasu input ɗinsu. Sannan za mu fara kiran ministries, department da agencies su zo su ma su yi spending ɗinsu, sai mu zauna mu yi thrashing out duka waɗannan abubuwa. To za ka ga abubuwa da yawa sun an canza alƙibla yadda ake tunanin majalisa.
To ranka, kamar yadda ka yi maganar rashin tsaron da ake fama da shi a nan jihar Katsina, ƙaramar hukumar ka tana daga ciki, kuma da wasu ƙananan hukumomi a cikin jihar Katsina. Ko akwai wasu dokoki waɗanda aka yi wanda ake ga cewa waɗannan dokokin za su iya sa a samu zaman lafiya, musamman a yankin da wannan abu ya yi ƙamari?
Eh, alhamdulillah, akwai dokoki da aka yi da kuma wasu da suke nan ƙasa, musamman doka da ake so a yi mata ta ƙananan hukumomi, wanda ake so a yi incorporating ɗin su ainihin kamar in ce traditional rulers ɗinmu, waɗanda ana ganin idan suna nan suna cikin musamman wasu kwamitoci wanda ake so doka za ta ba da ainihin akwai wani legal backing wanda da waɗannan kwamitocin waɗanda za a yi tun daga ainihin ward level, local government level da district level. Muna ganin cewa wannan zai doka tana nan a majalisa an fara, kuma na tabbata by the time aka kira ainihin Stakeholders public hearing za su ƙara ba da input wanda muke ganin zai kawo mana sauƙin wannan ainihin ibtila'i da ya faɗa mana, wanda yake damun mu na harkar tsaro ɗin nan, musamman a waɗannan ƙananan hukumomin namu guda takwas.
To, mu ɗauki ƙaramar hukumar Faskari wanda kake wakilta. A matsayinka na mataimakin kakakin majalisa a wannan majalisa ta jihar Katsina, za mu so mu ji ya bayan ga shi wannan kujera da kake da ita ta mataimakin kakakin majalisa, ya kake yi kuma wajen tafiyar da wannan wakilci naka na waɗannan al'umma da suke a Faskari?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka ji na faɗi maka, na shiga zaɓe so ɗaya, na shiga na biyu, na shiga na uku. Daga can, tunda duk abin da za ka zamo sai daga can ƙaramar hukumar ka an riga an zaɓo ka. Ni abin da nake faɗi, nake sake faɗi, na ce lokacin na yi zaɓe guda uku. A cikin zaɓukan nan guda uku, akwai lokacin da aka yi zaɓe nake samun ƙuri'a kamar 28,000. Da aka sake wani, na samu ƙuri'a 32,000. Da aka sake yin zaɓen na ƙarshen nan, sai na samu ƙuri'a 44,000 har da wasu ƴan kai. So kaga duk support ɗin da ya kamata a ce an baka, an riga an baka. Kai kuma abin da ya rage gare ka, kai ma waɗannan mutanen adalci da abin da ke damunsu na wakilci, kai ƙoƙari kai. To kuma alhamdulillahi, ni ban ce 100% ba, amma da duk abin da ya kamata a ce abin da ke damun da abin da ya kamata a yi, zan yi bakin ƙoƙari a majalisa yanzu a kawo. Kuma duk abin da za ka kawo, za ka ga su abokan aikinka za su goya maka baya cewa wannan abin ke damun al'ummarka, su ce su ma sun rufa maka baya a miƙa ma ainihin ɓangaren zartaswa a je kai. To alhamdulillah, Allah san barka, akwai abubuwa da yawa waɗanda na tabbata ko bayan mutum ba shi a wannan kujerar za a riƙa tunawa da shi, through shi ne aka samu waɗannan abubuwa.
To ranka da ko akwai wasu abubuwa da kake ne na musamman, musamman kamar matsalar tsaro ɗin nan da muke fama da ita? Da yawa al'umma na cewa abin na damunka, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda a nan jihar Katsina suke faɗi tashi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Ko akwai wasu abubuwa na musamman ne da kake wanda har al'umma suke wannan tunani?
To ai abin da nake tunani, kai dai yadda abubuwan ke damun mutanen nan, concern ɗinka shine ƙila mutane za su kalla su gani, because ita wannan rayuwar guda ɗaya ce. Akwai mutane da yawa waɗanda aka kashe, akwai waɗanda aka raunata, akwai kuma waɗanda har yanzu suna can wajen mutanen nan tsare. To kai wakili, abin da ya kamata ka yi, duk matakin da ya kamata a ce ai ina bakin ƙoƙari a kowane lokaci in kai wannan ƙarshe. Na sani cewa idan a nan ban yi rahoton ba ko kuma ban ce wani abu ba saboda wasu dalilai, a gobe kiyama Allah na nan wurin, kuma na tabbata za ka ansa tambaya akan wannan wakilcin da kai mutane. Shi ne kawai, I believe on that. Shi yasa na ce to duk abin da ya kamata na duk dai haƙƙin, tunda ni na shigo na ce musu ina buƙatar wannan, suka ce mun gashi kuma sun miƙa maka. To ya kamata duk halin da ake ciki ya kamata ka bayyana ma jama'a, sannan kuma kai bakin ƙoƙari ka ga ina ne an san Allah zai kawo mana wannan ƙarshen wannan abu, amma ka yi bakin ƙoƙarinka, daga nan kuma sai Allah ya mana mahita.
To wajen aiwatar da haka ko akwai wasu wani ƙalubale da aka fuskanta?
Eh, ba za ka ce dama ba, akwai ƙalubale da yawa wanda a tunanina dama ita halin rayuwa kenan, dole sai ka samu ƙalubale a ko ina, duk inda kake dole akwai waɗannan ƙalubale, amma ba za ka kalli waɗannan ƙalubalen, za ka yi ƙoƙari ka ga dai kai dai mahita kake nema, mahita al'ummarka, menene wannan mahita sai ka zo ka yi.
To mu koma ƙaramar hukumar Faskari ɗin a gurguje inda kake wakilta. Baya ga duk waɗannan aikace-aikace da ake yi a majalisa waɗanda suka rataya a ofishinka, suka rataya a kanka, akwai buƙatar na su ma mutane a riƙa waiwaye su. Mafi yawanci 'yan majalisu za ka ga suna ƙirƙiro yadda za a yi a tallafa ma matasa su zama masu sana'a, ko kuma yadda za a je a unguwa a yi ga wani abu na buƙata a yi musu, duk da dai ba aikin ɗan majalisa ba ne ana yi. Kai ma akwai irin waɗannan?
Eh, a sosai. Ina ganin ba tun yanzu ba, shi waɗannan tun daga shekara ta 2011, kamar yadda na gaya maka, at any given time musamman abubuwa sun danganta. Na farko, Magana ilimi ne da za ka taimaki yaro. Akwai abubuwan da za ka taimaki yara. Na farko, kila wani admission ɗin ma yake buƙatar kawai ka tuntuɓa shi ya je samu admission ɗin. Na biyu, wani kuma ya riga ya samu admission ɗin, taimako yake yi kai mashi registration. Wani kuma a accommodation ne yake nema yake so ka bashi. Na wannan na ɓangaren karatu kenan da yara. Wani kuma ya riga ya gama, abin da yake nema a je a samu shi aiki. Waɗannan maganar taimakon ɗalibai, ban iya ƙiyasce maka tun da ana lissafi, musamman a shekara ta 2011, 12, 13, na ce mashi a daina, ba ma sai an tsaya rubuta ba, wanda ya kamata a yi ma kawai a mashi in halin ya samu zuwa yi. Sai magana wanda ya gama kuma magana aiki. A yanzu dai ni a lissafi, tun daga lokacin da zo majalisa, na tabbatar cewa kusan mutum 60 akwai waɗanda aka samu aiki a fannoni da yawa. Ta yi aikin ɗan sanda ne, aikin soja ne, aikin wannan ganduroba ne na yan correctional service, ko kuma immigration ne, ko kuma wasu ayyuka ne a ainihin a jiha. Ƙila ta yiwu koyarwa ne a secondary school ko kuma a primary school, ko kuma wani aiki ne na office a Abuja da sauransu. Duka ana bakin ƙoƙari wannan, kuma ba an daina ba ne. Akwai wasu, ko ina ganin bai wuce sati 3 ba an samu wasu. Ina kyautata zaton bi iznillahi in the next one weeks or 2 weeks, 3 weeks the latest, insha Allahu da akwai wasu waɗanda su ma jerin wasu wanda muke tunanin za mu samu su. Akwai kuma waɗanda za ka ga su sun raja'a a wurin sana'a ne. Akwai su da yawa waɗanda za ka gani akwai hanya, wasu ka ɗauki kuɗi ka ba su, wasu a yi masu hanya, musamman irin ɗan soft loan nan da ake ba da haka, akwai su da yawa. Ko yau ɗin nan mun tattauna tare da stakeholders ɗinmu cewa akwai mutane da muke da su wanda muke buƙata, kusan mutum 200 matasa wanda za a ɗauka, muke ganin akwai wannan intervention da za su samu musamman daga
To, mu koma can baya wajen takaitaccen tarihin ka da ka ba da. A bisa tarihin ka inda ya taho, karatun injiniya kai, kuma kai injiniya ne wanda ka fara aikin gwamnati, buƙatar a zo a taimaka ma al'umma ya sa ka shiga siyasa, wanda cikin wannan aiki kuke yanzu. Ko akwai wasu kwasa-kwasai da kai waɗanda suka taimaka maka wajen sanin yadda za a yi dokoki?
Eh, alhamdulillah akwai, musamman a tun da muka zo majalisa ba shekarar da za a ce ba mu je muka yi wani training ba ko wani course wani muke ganin zai taimaka mana, musamman ta fannin ainihin shugabanci da yin dokoki a majalisa. Shi yasa za ka ga yawancin lokaci in dai doka ce wadda zan ce zan kawo a majalisa, yawanci zan zauna in yi da kaina ne, sai dai in miƙa ma shi darakta namu na legal in ce ya ɗan yi vetting, ya duba ya gani, ya ɗan gyare gyaren da za a yi, sai ya ɗauka a yi. Kuma zuwa na a majalisar nan na tabbatar da dokokin da in ce aka yi introducing, ina ganin ina da kusan guda 15, ko in ce maka kusan 20, da waɗanda aka riga aka yi passing da waɗanda kuma an yi introducing ɗinsu ƙila first reading, wasu kuma suna committee level, wasu kuma an riga an passing ɗinsu amma ba a samu samu ba.
To, batun zaman ka injiniya fa, ko shi ma ɗin ana ɗan taɓa aikin da ya shafi injiniya?
Mai ya danganta, musamman dai na majalisar ce, amma dai musamman ka san ba za ka yadda ka manta waɗannan abu, musamman in ta kama ƙila wani aiki nawa personally ko kuma at the committee level akwai wani taimako da ya kamata kai ma 'yan kwamiti ko kai wani abu. Musamman ƙila yanzu ni kaina ina chairing committee na road maintenance, akwai abubuwan da yawa waɗanda ga muna advising ɗinsu ga abin da ya kamata a yi.
Ranka ya daɗe, kamar yadda na bayyana, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kuka zo a majalisa domin ganin cewa an taimaka ma al'umma, wanda mai yiwuwa inda wacce hanya aka bi ta aikin da aka fara, ko da an so a taimaka ɗin, ƙila ba za a yi yadda aka so shi ba. Akwai wani ƙudiri da kake da shi ga al'umma na ko ƙaramar hukumar Faskari ko kuma jihar Katsina baki ɗaya?
To, alhamdulillah, kamar da nake gaya maka, na riga na faɗi kuma, shi ka shigo wannan ainihin system ne don ka taimaka ma al'umma, kuma duk hanyar da za a bi a ce al'umma ta ci gaba, al'umma ta samu zaman lafiya, na gaya musu ni 100% ina tare da wannan hanya. Musamman musamman lokacin da waɗannan abubuwan da sun ɗan fara sauka na wannan maganar insecurity across the state, mun yi maganganu, mun tattauna maganganu da yawa waɗanda wasu daga cikinmu, musamman waɗanda wannan abin ke damun mu, mun magana mun ce muna ganin zaman lafiya al'ummarmu ya yi mana Wannan kujerun da muke kai ciki kuma, har ga Allah muka faɗi wannan har a zuciyarmu, da gaske muke wannan. Ƙudurinmu yanzu mu ce a samu zaman lafiya a jihar Katsina da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma su waɗannan shugabanni dukanmu, tun daga kan shugaban ƙasa abin da ya ƙasa, muna fatan Allah ya shige ma dukanmu gaba ya kuma samu hanya madaidaiciya. Mu kuma al'umma, ba abin da ya rage, duk wani cooperation da ya kamata al'umma ta ba da, na tabbata tana ba wannan gwamnatin, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da sauran mutane. What abin da nake kira su kansu su ƙara wannan ainihin goyon bayan da suke, su ci gaba da ba da, bi iznillahi akwai mahita, Allah zai mana mahita dukkan.
To, ranka ya daɗe, a duk inda aka samu shugaba wanda ya jajirce ga al'ummar shi, za ka ga al'umma ba su cika son rabuwa da shi ba wajen tsarin tafiyar, wajen zaɓen shugabanni haka, za a riƙa kawo shi gaba-gaba. Idan wannan kujera yake, za a riƙa mai tunanin ta sama ko wata dai ta sama ko kuma dai ya riƙe. Ko akwai tunanin cewa idan Allah ya sa an gama wannan karin, ko za a matsa gaba ko kuma dai za a ci gaba da neman inda ake?
To, ni dai abin da nake magana, an zaɓe ni zan yi shekara 4, wato wata 48 kenan a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Kuma ina ganin daga June kusan yanzu mun yi wajen wata 16 kenan, ko in ce 17. To, ban cika tunanin wani abu da zai faru nan da shekara 2 ba a shekara fara magana yanzu. Kila za ka ɗan samu distraction na cewa ga wani abu kake ga abin da shi yasa nake bakin ƙoƙari in ce wannan dai abin da ya kamata wanda nake kai yanzu ina so in yi, Allah ya mana mafita kuma baki ɗaya.
To, daga ƙarshe wani kira ne za a yi?
To, ni dai kira nake so in yi musamman ga ainihin matasanmu, duk cooperation ɗin da ya kamata a ba da, kamar yadda na faɗi, a gwamnatance an riga an ba da. Kira gare ni ga ainihin su matasanmu su ƙara yin haƙuri a cikin duka hidindimun da suke yi. Su ci gaba da waɗanda suke cikin karatu su dage a ci gaba da wannan karatu. Masu sana'a su ci gaba da sana'arsu. Abin da suke nema daga wajenmu su zo su nema daga wurinmu don mu taimaka musu na wannan sana'a. Masu karatu su ma haka, waɗanda kuma suke jiran aiki ana yi. Na tabbata ana yi kwanan nan kamar yadda na faɗi, wasu ma za su ƙara hitowa. Amma roƙonmu, in ka ga wani ya samu, ka yi tunanin kai ma ta kusa zuwa, kar ka sa mashi ainihin ka sa ainihin ko hasada ko wani abu a ciki. A'a, kai tunanin nashi ya zo, kai ma saura naka.
Masu kallonmu, shirin Gani Ya Kori Ji kenan, wanda a wannan rana muka tattauna da mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Injiniya Shehu Dalhatu Tafoki. A madadin shi da waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni Hussaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa bisalam.